A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ce mutum 51 ne suka rasa rayukansu saboda haɗarin wutar lantarki cikin watanni 6. Ita kuwa gwamnatin jihar Neja ta ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa naira 80,000 ga ma'aikatan jihar ta. Daga arewa maso yammacin Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kano ta sanar da dokar takaita zirga-zirga saboda zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a yau Asabar. Daga ƙetare kuwa, Isra'ila ta kai wa Iran hari wato da tsakar daren nan a wani ɓangare na yaƙi tsakanin ƙasar ta Yahudawa da Falasɗinu. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran, wanda za ku iya samun mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu. Yau Asabar 26 ga watan Oktoba na shekarar 2024, wanda ya daidai da 24 ga watan Rabiu Thani. Hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa mutane 51 ne suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin wutar lantarki a farkon rabin shekarar 2024, waɗanda suka shafi kamfanonin rarraba wutar lantarki takwas, wato discos, a faɗin ƙasar. Hukumar kula da ayyukan lantarki a Najeriya, NEMSA, ta sanar da cewa mutane 10 daga cikin waɗanda suka mutu ma'aikatan kamfanonin lantarki ne, ciki har da na Iko, Jos, Abuja, Benin, Fatakwal da Enugu. Wani rahoton NEMSA ya bayyana cewa haɗuran sun faru ne saboda matsaloli kamar rashin kayan kariya, rashin gyaran layukan lantarki, shigar da wayoyi ba daidai ba, da take dokar nisanta wato layukan wuta. Bugu da ƙari, rashin hanzari wajen bada agajin gaggawa, amfani da kaya marasa inganci, rashin ilimin tsaron lafiya da kuma barna ga kayayyakin wuta sun ƙara haifar da waɗannan haɗura. A martaninta, NEMSA ta umarci kamfanonin lantarki da su maye gurbin layukan da suka lalace cikin kwanaki 7. Shugaban hukumar Tukur Aliyu ya yi nuni da buƙatar amfani da ƙwararrun masu aikin lantarki domin tabbatar da bin ka'idojin tsaron lafiya. Domin rage waɗannan haɗura, muna da ƙa'idojin fasaha da dole a kiyaye su, a tabbata duk aikin lantarki ana yin sa ne ta hannun masu shaida, in ji Aliyu. Gwamnatin jihar Neja, wato ƙarƙashin jagorancin gwamna Umar Bago, ta amince da naira 80,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan gwamnatin jihar. Wannan matsaya ta samu ne yayin wata ganawa da aka yi da wakilan ƙungiyoyin ma'aikata a Minna, babban birnin jihar ta Neja, a ranar Juma'a. Rahotanni sun ambato gwamnan yana cewa, a matsayin na gwamnatin jiha, mun yanke shawarar amincewa da mafi ƙarancin albashi na naira 80,000. Wannan ci gaban na zuwa ne bayan sanarwar da wasu gwamnoni suka yi a jihohinsu. Idan ba a manta ba, gwamnan jihar Akwa Ibom wato Umo Eno ya sanar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 80,000 shi ma ga ma'aikatan jiharsa a ranar Laraba, tare da ƙirƙirar kwamitin mutum 15 domin kula da aiwatar da shi. Shi ma dai Nasir Idris, wato gwamnan jihar Kebbi, ya amince da naira 75,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jiharsa. Gwamna Bago ya bayyana cewa yana da ƙudurin aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi da sauran shirye-shiryen da jin daɗin ma'aikata a jihar. Haka kuma gwamnan ya gode wa dukkan ma'aikatan jihar bisa haƙuri da fahimtar da suka nuna duk da matsalolin tattalin arziki da tsaro da ake fuskanta a halin yanzu. Gwamnatin jihar Kano ta kafa dokar hana zirga-zirga na tsawon awanni 18 daga wato wadda za ta fara daga ƙarfe 12 na daren Juma'a har zuwa ƙarfe 6 na yammacin Asabar. A cikin wata sanarwa da Malam Halilu Dantiye, kwamishinan yaɗa labarai na jihar, ya fitar, an bayyana cewa an yanke wannan hukunci ne bayan shawarwari da jami'an tsaro a jihar. Sanarwar ta bayyana cewa dokar hana zirga-zirga ta shafi dukkan al'ummar jihar da motoci da ke tafiye-tafiye a cikin ƙananan hukumomi guda 44 na jihar. Sai dai wannan doka ba ta shafi mutanen da ke aikin zaɓe da wurin da ke gudanar da ayyukan buƙatun yau da kullum ba. Daga ƙetare kuwa, sojojin Isra'ila sun tabbatar da kammala hare-haren da suka kai akan Iran da tsakar daren yau. Gwamnatin Isra'ila ta bayyana cewa wannan aiki ya biyo bayan wato hararin da gwamnatin Iran ta kai akan Isra'ila a matsayin ramuwar gayya. 'Yan lokaci kaɗan da suka gabata, IDF ta kammala hararen da aka nufa kan manyan wuraren soja a cikin yankunan Iran, in ji IDF a cikin wata sanarwa. Jiragen sun koma gidan lafiya. An kai harin ne a matsayin martani ga hararen da gwamnatin Iran ke kaiwa akan Isra'ila da mutanenta a cikin watannin nan. An kammala martanin kuma an cimma buri. Jiragen saman Isra'ila sun kai wato hari kan wuraren sarrafa makamai masu linzami da suke haɗa makaman da ake harbawa a Isra'ila da kuma wuraren da ke da makaman kariya daga sama zuwa saman ƙasa da kuma irin na'urar tashi da ke nufin hana Isra'ila shiga sararin samaniyar Iran. Wannan abu ya faru ne bayan harin da Iran ta kai ga wato makami mai linzami akan Isra'ila a ranar 1 ga watan Oktoba, bisa yadda Isra'ila take ci gaba da kai hare-hare a Gaza babu gaggautawa. Harin ya kuma zo daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Gaza. To, duka duka labaran kenan, yanzu kuma sai labarin wasanni.
Inda za ku ji cewa ɗan wasan Barcelona wato Raphinha ya samu tayin albashi har ninki uku na wanda yake samu a halin yanzu daga wata ƙungiya a Saudiya idan har tashi daga ƙungiyar ta yanzu wato Barcelona. Sai dai Raphinha ya bayyana cewa burinsa shine kasance a Barcelona kawai. Ya kuma bayyana wa ƙungiyar cewa ba zai sauya sheka zuwa wata ƙungiya ba, ko da kuwa za a bashi ƙarin kuɗi mai yawa, domin yana son ci gaba da wasa a Barcelona. Wannan sha'awa ta sa ta nuna cewa yana da ƙaunar ƙungiyar kuma yana so ya taimaka mata ta cimma nasarar a gasar ƙwallon ƙafa. Ita kuwa jaridar Diario AS ta bayyana cewa za a rufe filin wasa na Santiago Bernabeu a wasan yau da za a yi na El Clasico, wato tsakata tsakanin Real Madrid da Barcelona. Shi kuwa ɗan wasan baya na Barcelona Jules Kounde ya ce baya jin tsoron buga wasa da Vinicius Junior na Real Madrid. Ya bayyana cewa tabbas Vinicius Junior yana da damar lashe kyautar Ballon d'Or. Wasa da shi babban ƙalubale ne kuma na jin daɗin fafatawa da mafi kyawun 'yan wasa. Zan iya cewa shi ɗin babbar barazana ce. To daga duka labarin wasannin kenan. To amma kafin na salama da ku, bar na kawo muku muhimman kanun labaran da muka muku a yau. Kun cewa gwamnatin tarayya ta ce mutum 51 ne suka rasa rayukansu saboda haɗarin wutar lantarki cikin watanni 6. Ita kuwa gwamnatin jihar Neja ta ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa naira 80,000 ga ma'aikatan jihar. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da dokar takaita zirga-zirga saboda zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a yau Asabar. Da ƙetare kuwa, kun cewa Isra'ila ta kai hari wa ƙasar Iran da tsakar dare a wani ɓangare na yaƙi tsakanin ƙasar Yahudawa da kuma Falasɗinu. To masu saurari, a madadin ni kaina da editin da ya tace labaran da kuma mambobin sashen Hausa na TCR nake muku sallama da fatan alheri. Sai mun haɗu a karo na gaba. Ma'assalam.